To jama'a, wata miyar sai a maƙota. Jamhuriyar Musulunci fa, a daidai lokacin da Trump yake ta haushin kare, su kuma a daidai wannan lokacin suke fito da manya-manyan makamansu suke rally a cikin gari. Kun san me suke nuna duniya? Kuma kun san wani irin waƙe suke a daidai lokacin da suke rally? A daidai wannan lokacin da suke rally fa kira suke yi: mu ne muka canja wa duniya tunani nan take. Mu ne muka nuna duniya cewa kuɗi ba shi da rana. Mu ne muka nuna duniya cewa zinariya ba ta da rana. Mu ne muka nuna duniya cewa hawa manya-manyan motoci da kuma ɗaukaka ya ce ba ta da rana. Mu ne muka canja wa makiya tunani da kuma kai su ƙasa a nan take. Mu ne wanda muka zo da abin da makiya babu yanda suka iya da mu, duk da kuɗinsu, duk da arzikinsu, duk da zinarinsu. Yau gashi nan mun tsaya musu a wuya, sun rasa yanda za su yi da mu. Mu ne muka zo wa duniya sabon tunani wanda ba abin da aka iya da mu sai dai a kalle mu. Suka ce kuma a taɓa mu a ga masifa, kuma a bar mu mu cika mutum da takaici da bakin ciki. Yace kuma dole ma a taɓa mu domin a ga masifar. Abin da suke ikirari kenan, suna fito manya-manyan missile missile da manya-manyan makami, suna cewa ashe kuɗi ba shi da rana, ashe zinariya ba ta da rana, ashe ɗaukaka ba ta da rana. To in dai haka ne, me amfanin kuɗin? Kuma me amfanin mahawa manya-manyan motocin? Wato gatse suke wa maƙotansu fa, gatse suke wa maƙotansu. Waɗanda suka riƙi kuɗi, ga kuɗin Allah ya ba su, ga girman Allah ya ba su, ga ɗaukakar Allah ya ba su, ga ƙawata gari da ƙawata benaye fa Allah duk ya riga ya ba su, ga hawa hirami da sa alkyabba da kuɗaɗen wanda su kaɗai idan aka ajiye duniya gefe za su iya siyan su da kuɗi, za su iya siyan duniya da kuɗi domin su zauna lafiya. Amma yau ga waɗanda suka taso wa kansu, suka ƙirƙiri abin da suke so su ƙirƙira, kuma suke kai hari inda suke so su kai, ba tare da wannan kuɗin ya yi musu rana ba. Ba tare da wannan kuɗin ya yi rana ba. Duk da suna da kuɗin da za su sayi duniya, amma yau ga makaman Iran yana shiga inda suke so ya shiga. Masu kuɗin da masu hawa manya-manyan motocin da wanda suka ƙawata benayen nasu sun zama sai dai su zuba ido su yi kallo, ina kuɗin? Su da kansu yau suke kansu kirari a daidai lokacin da aka rasa yadda za a yi da su, a ce za a kai musu hari, a ce za a zauna meeting, a ce za mu je kaza, a ce za mu je kaza. Suna nan suna haukar su, su kuma suna nan suna salatin Annabi, suna rally a cikin gari, suna riƙe makamansu, suna rungumar su, kuma suna nuna duniya, kuma suna jiran ko yau ko gobe. Wallahi Iran ta zo wa duniya cewa ta canja duniya tunani, ta canja wa duniya tunani. Suka ce da ma mu kuka kama, da yanzu kun tsare kanku. Da ma mu kuka kama, da yanzu kun fita daga barazanar duniya. Kuma suka ce babu abin da za ku iya da mu sai dai ku kalli. Suka ce kai, dole ma fa ku bi mu. Su bin Iran din ma fa a yanzu ya zama dole, ya zama dole a yanda suke nunawa. Kuma suna tafiya cikin izza da kuma gadara da kuma nuna cewa ba wani abu in ba su ba, kuma ba su da kuɗin, ba su da ƙere-ƙeren, ba su da benayen, ba su da asali ba, kuɗin su yafi kowane kuɗi rashin daraja a yankin Middle East. Amma yau gashi na bin su ake, ana lallaɓa su, ana ba su haƙuri, an rasa yadda za a yi da su, an rasa yadda za a yi da su, an rasa ya ma za a yi, mi za a fito da su, an kasa. An kasa saboda mi? Saboda sun tsaya wa Allah, kuma sun tsaya wa kansu, kuma sun ƙirƙiri abin da dole za a bi su. Wai da mun kuɗi ba shi da rana? Ashe da mun ɗaukaka ba ta da rana? Ni ban taɓa ni tunani na kuɗi zai baka komai. Kuɗi, in ka samu kuɗi a duniya ka gama komai, ashe ba haka ba ne? To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Iraniyawa dai, jikokin Salman al-Farisi dai, suna nan suna rally da manya-manyan missile da dakarun sojojinsu, suna bin lungu da saƙo, kuma suna jiran ko ta kwana. Ko yanzu suka ce, ko gobe, ko kuma yanzu yanzu nan fa, su in dai aka ce tas, to fa za su ce kule. Makamansu da missile ɗinsu a sete yake, kawai jiran lokaci suke da jiran umarni. To Allah ya sa mu dace.